Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Karfe 9 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 8 kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashin Hausa na Radio France International kan mita 25.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin shirinmu na dare. Ga kanan labaran duniya. Al'ummar jihar Legas da wasu sassan Najeriya na gudanar da shagulgulan murnarsu kan nasarar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya samu a zaɓen shugaban ƙasa. Jam'iyyar Labour a Najeriya ta sanar da ƙin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara. Kotu a Kano da ke arewacin Najeriya ta tura ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa gidan maza kan zarginsa da kisan wasu bayin Allah a zaɓen a ranar zaɓe kenan na Asabar. Kanan labaran kenan, a jara zama domin jin cikakkunsu. Al'ummar jihar Legas da ke kudancin Najeriya na nuna wato gudanar da shagulgulan domin nuna murna kan nasarar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya samu a zaɓen shugaban ƙasa. Bayanai sun nuna cewa Hausawa sun taka rawa wajen bai wa Tinubu kuri'a masu yawan gaske a Legas, a daidai lokacin da akasarin Yarbawa suka yi zamansu a gida a ranar zaɓen. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto a kai.
Kusan tun a cikin daren jiya ne aka fara ƙwarya-ƙwaryar shagulgula kan murnar nasarar da Tinubu ya samu a zaɓen na shugaban ƙasa a Legas, inda magoya bayan sa suka yi ta kaɗe-kaɗe da raye-raye kan tituna. Alhaji Bashir Faki, mamba a jam'iyyar APC, ya shaida min yadda suke ruguntsumi a Legas.
To alhamdulillah, gashi nan mutane ga ruguntsumin jama'a nan daban-daban an haɗa a nan unguwar Markas. Yanzu haka ma an je kawo sani da raguna domin a yanka a gasa kowa ya ci. Tun bayan sallah asuba ake farin ciki ake murna, saboda wasu sai bayan sallah asuba suka ji labari, ake ta murna ake ta farin ciki. Ni kaina kira na ake a waya inda ka san wani sabon ango.
Ko da yake Tinubu ya sha kashi a hannun Peter Obi na jam'iyyar Labour a Lagos, wani al'amari da aka ce sakacin Yarbawa ne ya janyo masa haka, kamar da yadda Shafi'u, wani mazaunin jihar, ya shaida mana.
Mi ìmọ̀ kan tó máa ń ṣe àwọn elédè wa tó jẹ́ àwọn ọmọ Yorùbá.
Ban san me ke damun mutanenmu Yarbawa ba, shin mugunta ce ko kuma ƙyashi? Suna da katin zaɓe na PVC, amma wasu zaka ji na cewa ba a ba su kuɗi ba, shi yasa ba su fito ba. Zaka ga wasu daga cikinsu suna buga ƙwallo a kan titi a ranar zaɓe. Sun manta cewa katin zaɓe shine ƙarfinmu. Ba kamar 'yan uwanmu Hausawa ba da suke fitowa kaɗa ƙuri'a duk rintsi.
Kọ́ wọn àwọn elédè kejì wa ní òkè ọya bí àwọn Haúsá.
Tuni 'yan Najeriya suka fara yi wa sabon shugaban ƙasar mai jiran gado addu'o'in fatan alheri.
Abdurrahman Gambo Ahmad. To jam'iyyar Labour a Najeriya ta sanar da ƙin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, wanda hukumar zaɓe ta ce Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara. Yayin ganawa da manema labarai yau a Abuja, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar jam'iyyar Dr. Datti Baba Ahmed ya ce za su ruga kotu domin su a matsayinsu ba a yi zaɓe ba. Ga tsokaci da ya yi.
Elections, so to say, were not held.
Muna iya cewa ba a yi zaɓe ba, saboda ba a aiki da sakamakonsu kai tsaye ba. Saboda haka, wani sakamako kuke bayarwa? Idan babu sahihin sakamakon da aka aiki, wani sakamakon kuke magana a kai? An taka doka, kuma matsayin ma'anan shine ga haramtacciyar gwamnatin Najeriya wadda ba ta da halacci kuma ta saba doka. Abin da muka sani kenan, kuma za mu gabatar da ƙorafinmu gaban kotun shari'a.
We're submitting our case to court of law.
Datti Baba Ahmed kenan, mataimakin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa kenan a jam'iyyar Labour. To shugaban Najeriya mai barin gado Muhammadu Buhari da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu duk sun buƙaci jam'iyyun PDP da na Labour ɗin da ke zargin an tafka magudi a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Asabar da su garzaya kotu maimakon tayar da hankulan jama'a. Jam'iyyun adawar dai a lokacin tattara sakamakon zaɓen sun yi kira da a soke zaɓen Sannan suka buƙaci shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Mahmud Yakubu, da ya sauka daga mukaminsa kan zargin da suke masa. Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, masanin dokoki a Najeriya, ya ce dama haka doka ta tanada.
Na farko dai, a zaɓe irin wannan, abin da ya kamata mu fahimta shi ne dole ya kasance yana tare da ƙorafe-ƙorafe. To amma kamar wannan, yadda ƙorafe-ƙorafen suka zo daga ɓangaren ƙungiyoyin siyasa, abu ne wanda ya jibanci ainihin sabgogin doka wadda ta shafi harkokin zaɓe a ƙasa, abin da muke cewa Electoral Act. Mafi yawancin ƙorafe-ƙorafen su sun jibanci tanadi da aka yi a wannan doka da cewa kamin a bayyanar da sakamakon zaɓe.
Gida sai jam'iyyar Labour da ta lashe kujeru shida, yayin da NNPP da SDP ke da guda biyu, sai YPP da APGA da suka samu kujera guda. Dama dai bisa al'ada akwai 'yan majalisar dattijai guda 109 a ƙasar, kuma kawo yanzu akwai sauran guda 21 da ba a kai ga bayyana sakamako ba ko kuma aka ɗage zaɓen saboda wasu dalilai. Akwai dai ban mamaki kan yadda aka saba gani a majalisar dattijan Najeriya, la'akari da yadda ta saba cika da tsaffin gwamnoni. Amma a zaɓen na bana tsaffin gwamnoni da dama sun sha ƙasa, wasu ma a hannun sabbin 'yan siyasa. Gwamnonin jihohin Abia, Kebbi, Taraba, Benue, Enugu, Plateau da kuma Cross Rivers na cikin waɗanda burinsu ya gaza cika na zama sanatoci. Abin jira a gani dai shine yadda zaman majalisa zai kasance da sabbin 'yan majalisa da kuma waɗanda suka je majalisar ƙarƙashin sabbin jam'iyyu.
Shugabannin wasu ƙasashe sun fara isar da saƙon taya murna ga Bola Ahmed Tinubu bayan da hukumar zaɓe ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin Najeriya. Shugaba Mohamed Bazoum na jamhuriyar Nijar na daga cikin waɗanda suka aike wa Tinubu irin wannan saƙo. Kuma wakilinmu na Maraɗi Salisu Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban ƙasa Bazoum ne na farko da ya aiki wa sabon shugaban na Najeriya wasiƙa taya murnar lashe zaɓen, kafin 'yan siyasa irin su Alhaji Ashirin Boy su ja hankulan 'yan siyasa na Najeriya.
Lallai hakikan kowane mutum akwai wanda ya so a zuciyarsa, da abin da kake so ka tabbata da Allah cikin biyu ne, ko ka samu ko ka rasa. Mun ji labarin an kai sakamakon zaɓe cewa ɗan takarar jam'iyyar APC shi ya samu. Domin mu ɗan Nijar, duk abin da ya shahi Najeriya ya shahi mu. Dan Allah da Annabi, shugabannin siyasu ga baki ɗaya su bi ƙarƙashin doka. Mutum nan duk da bai amince da abin da aka yi ba, ya nemi hakkin shi cikin doka, domin hitina ba ta da kyau, ba a san iyakar ta ba aka wahala.
Halin na garin Magashi ɗan Abba ya ce babu wanda suke fata daga sabon shugaban ƙasar na Najeriya kamar batun zaman lafiya.
Sai dai mu taya shi murna, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Bakin fatan mu kenan. Allah kuma ya zaɓa maka, ya ma zaɓi alkhairi, tunda duk abin da ka gani Ubangiji ya zaɓa to shine mafi alheri. Mu dai Allah dai ya ƙara ba mu kwanciyar hankali, burin mu kenan.
Ra'ayoyi sun sha bambam ɓangaren 'yan Najeriya mazauna Mara, wasu 'yan jihar Katsina.
To mu dai gaskiya a nan ne arewa babban abin da ke ciwo mutuwa ƙwarya shine ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren tsadar kayan masarufi na rayuwa. Da yanzu rashin tsaron ne fa ya sa muka dawo da muna neman abinci.
Mu wannan nasara ta Bola Ahmed Tinubu muna murna da ita. Kuma muna kyautata zaton insha Allah muna tunanin zai yi adalci.
Dama Allah muka ban zaɓi, inda can baya ga yadda muka karkata kan mutum guda, sai kuma ba a ji daɗi ba. To wannan lokacin kuma dama addu'a ake ta yi, Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alheri.
Yanzu 'yan Nijar dai na fatan daidaituwar al'amura tsakanin ƙasashen biyu bayan wannan zaɓen.
Sauraro da kuma kallon mu a bidiyon mu na wannan shafi.
To kamar dai da aka sani, sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya da ƙasar INEC ta sanar ya nuna ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a matsayin wanda ya zo na biyu.
300.9 a zangon FM da ke lamba 2 titin Independence a jihar Kano. Kamar yadda kuke kallo a daidai wannan lokaci bayan kammala sallar Idi, bisa al'ada irin ta wannan rana, bayan an wato dawo daga sallar Idi, mai martaba sarki yakan wato ainihin canza hanyar da ya bi wajen tafiya sallar Idi, wanda bisa al'ada ita kanta wannan sallar Idi ana tafiya ne a ƙasa,
Wannan ne karo na shida da yake takarar kujerar shugabancin ƙasar, amma kuma yakan sha kaye. To koyaya makusantansa suka ji da wannan sakamako da kuma makomarsa a siyasance? Ambasada Ibrahim Kaduna ya yi mana ƙarin
Amfani da shi ba.
kana daga bisani a dawo a doki, inda akan wato ainihin tsaya a gidan Shatima, akan je a gaisa da gwamna da kuma mukarraban gwamnatinsa. Daga nan mai martaba sarki yakan shigo wannan fili na Ƙofar Kwaru, inda hakimai wato da sauran mahaya sukan yi wato jafi ga mai martaba sarki. Da sauraro, a daidai wannan lokaci ana ta gabatar wato da jafi ga mai martaba sarki, inda hakimai suke kawo gaisuwa da dukkanin sauran mahaya, inda muke wannan fili a tsaye, kuma ga makaɗa nan Da masarta da wato dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan fada ta mai martaba sarki, inda suke a tsaye a wannan guri. Kuma mai martaba sarki ainihin kamar yadda ake kallo yake haye a kan doki a wannan guri.